Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da ayyukan kamfanin jiragen sama na Max Air bayan da ya yi hatsari a jihar Kano. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya daga Tanzania halartar taron makamashi na nahiyar Afirka. Gwamnan jihar Zamfara ya yaba wa jami'an hukumar DSS bayan gano makamai da aka shigo da su daga jamhuriyar Nijar. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da kai hari a gidan wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Katsina wanda 'yan bindiga suka hallaka jami'in ɗan sanda guda. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 29 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 29 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da ayyukan kamfanin jiragen sama na Max Air zuwa watanni 3. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar NCAA ce ta dakatar da ayyukan jiragen kamfanin bayan hatsari da ya yi, wato da guda cikin jiragen ya yi a Kano. Wani jirgin kamfanin mai lamba B734 ne ya tayarsa ta fashe yayin da yake ƙoƙarin sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke Kano a daren jiya Talata. Wannan shine karo na uku cikin watanni 3 da jirgin kamfanin Max Air ke samun matsala. Jirgin da tayarsa ta fashe a jiya, wato a jiya Talata, na ɗauke da mutane 53, lamarin da ya sa aka dakatar da ayyuka a filin jiragen saman na wasu awanni. Hukumar wato tabbatar da binciken kariya tuni ta duƙufa domin yin bincike a kan lamarin. Cikin lokacin da aka ƙayyade na dakatar da ayyukan jiragen kamfanin na Max Air, za a gudanar da cikakken bincike na ƙwaƙwaf a kansu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yaba wa jami'an tsaron DSS bayan kamo makamai da aka shigo da su daga jamhuriyar Nijar. Jami'an sun gano an shigo da makaman ne kuma suka kama su a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Daga cikin makaman da aka kama akwai bindigu ƙirar AK-47 guda bakwai da manyan bindigu biyu, sai wasu harsashe masu yawa. Da yake duba kayan da aka kama a Gusau, Gwamna Dauda Lawal Dare ya jinjina wa jami'an DSS bisa ƙwazon da suka nuna. Sannan ya aike da saƙon gargaɗi kan cewar ba zai taɓa lamunta a ci gaba da yi wa harkar tsaro, wato tsaro, maƙarƙashiya a jihar ba. Haka kuma ya sha alwashin baiwa jami'an tsaron cikakkiyar gudunmawa domin ganin an kawar da matsalar a jihar baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu da ke kai wa 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram babura a jihohin Neja da Kaduna. Baburan da mafi yawan lokuta 'yan bindigan ke amfani da su wajen kai hare-hare a arewacin Najeriya. Da yake bayani dangane da lamarin, mataimakin sufetan 'yan sanda da ke kula da shiyya ta bakwai Bernard Igwe ya ce sun samu nasarar ne bayan samun bayanan sirri a kai. Sannan sun kuma kama mutane uku daga ciki a Suleja ta jihar Neja. Waɗanda aka kama sun haɗa da Shamsuddin Yunusa mai shekaru 30 da Zaharaddin Salisu mai shekaru 25, sai Mustapha Haruna mai shekaru 22. 'Yan sandan sun ƙwato wato babura guda 22 da makullai da wayoyin hannu da aka sata. Matasan na siyarwa ko bayar da hayar baburan ga 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram a jihohin Neja da Kaduna. 'Yan bindigan da ke kaiwa hanyar, wato 'yan bindigan da ake baiwa hayar baburan dai su ne suka addabi yankin Birnin Gwari da wasu sassan Kaduna da Neja da kai hare-hare. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku, ku ce da ni goro, shakka babu Najeriya ta ɓangaren kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL zai jagoranci ƙaddamar da muhimmin tarihi a birnin Ajaokuta na jihar Kogi, wanda za a gabatar da bikin aza harsashin gina matsakaitan cibiyoyin iskar gas na LNG guda biyar. Cibiyoyin biyar rigis da aka tsara a muhimman wurare a jihar Kogi za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu a arewacin Najeriya. Za kuma su bunƙasa ci gaban masana'antu tare da jawo masu zuba hannun jari na gida da na ƙasashen ƙetare. Hakan kuma zai samar da ayyukan yi a tsakanin dubban al'ummar ƙasar. Bikin aza harsashin cibiyoyin biyar na LNG matsakaita a jihar Kogi, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ne zai jagoranta. Ku kasance tare da mu da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2025 a jihar Kogi, yayin da Najeriya za ta tsallaka zuwa wani babban mataki na bunƙasa harkokin tattalin arzikinta.
So come on, come on, let's go.
Assalamu alaikum al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Ina makaranta da mahaddata Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين أصابت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kul huwallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Gagarumin taro ne na shekara domin baje kolin baiwar basirar makaranta Alƙur'ani daga tsangayu da Islamiyu na yankuna, ƙabilu da harsuna daban-daban na dukkanin musulmin da ke jihohin Najeriya baki ɗaya. Za a karanta kuma a rubuta. An shirya babban taron ne domin haɗin kai da ƙarfafa zumunci da kuma sake ƙarfafa alaƙa da bunƙasa ta a tsakanin musulmi baki ɗaya ƙarƙashin inuwar littafi mai girma na Alƙur'ani. Gayyata ce domin shiga don baje basirar ku ko zuwa halarta domin ganewa idon ku. Za a yi babban taron ne a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola, da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaquranconvention.com domin yin rijista. Shiga yanzu ku yi rijista domin zamtowa cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaidawa. Dama ce ga kowa da kowa. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 46 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar taron makamashi a ƙasar Tanzania. Tinubu ya dawo jiya Talata da misalin ƙarfe 7:40 na dare kuma ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Sannan ya samu tarba daga ministan Abuja Nyesom Wike da babban mai bashi shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da wasu manyan jami'an gwamnati. Taron da wato na kwanaki 2 da aka yi a ƙasar Tanzania haɗin gwiwa ne da Bankin Duniya da kuma Bankin Raya Afirka. Haka kuma taron ya mayar da hankali ne wajen ganin al'ummar Afirka miliyan 300 na amfana da hasken lantarki zuwa shekarar 2030. Ƙasashen Najeriya, Chadi, Cote d'Ivoire, Congo, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Nijar, Senegal, Tanzania da Zambia sun rattaba hannu a yarjejeniyar haka. Ƙasashe 12 sun tabbatar da cewar nan da shekara wato shekaru 5 masu zuwa za su tabbatar an cimma muradin da aka sa a gaba na sama wa mutane wadatacciyar wutar lantarki a inda suke a nahiyar Afirka. Rundunar 'yan sanda a jihar wato wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun kai hari gidan shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi a Katsina tare da kashe ɗan sanda guda. 'Yan bindigan sun kai hari gidan Maharazu Dayi a ranar Talata. Ɗan sanda da aka hallaka mai suna Shamsuddin Lawal ya rasu bayan da aka kai shi asibiti. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya tabbatar da haka, ya ce an harbe ɗan sandan kuma bayan kai shi asibiti aka tabbatar da mutuwarsa. A zantawar da ya yi a yau Laraba ya ce an kama mutane uku da ake zargi da hannunsu a ciki wato a cikin lamarin, kuma zuwa nan gaba za su sanar da halin da ake ciki. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce yayin da 'yan bindigan suka je shugaban ƙaramar hukumar da iyalansa suna cikin gida. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikinta. Sai dai ƙungiyar ta ce 'yan ƙasashen na iya da 'yancin yawatawa a duk inda suke so. Ƙungiyar ta amince da ficewar ƙasashen a hukumance yau Laraba 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Kafin wannan mataki, ƙungiyar ta baiwa ƙasashen wa'adin shekara guda don ba su damar yin nazari kan matakin da suka ɗauka. A wata sanarwa da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar a yau, ta ce ta ɗauki matakin haka ne bayan baiwa ƙasashen dama domin sake nazari akan matakan da suka ɗauka saboda al'ummar ƙasashen da kuma sadaukarwa da kuma wato kasancewar nahiya guda. Sai dai ƙungiyar ta amince al'ummar ƙasashen da su ci gaba da bin matakai da dokoki da sharuɗan ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙasashen uku sun bayyana ficewarsu daga ECOWAS ne tun bayan da soji a jamhuriyar Nijar suka ƙwace mulki daga hannun farar hula. Kafin wannan, ECOWAS ta saka wa ƙasashen takunkumi wanda daga bisani suka bayyana ficewarsu daga ƙungiyar. A yanzu haka ƙarfe 8:50 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.